Na san duniya tana tare da mu a wannan rana, kuma mun zo wannan babban ɗaurin aure na Alhaji Yusuf, wanda duniya ta fi sani da Alhaji Yusuf Bawan Sarki, wanda zai angwance gobe Asabar, wanda ya daidai da 30 ga watan nan na 12 da muke ciki, shekara ta 2023. Muka yi babban kamu inda muka kama koman mu ta kifi ta kamo babban nama, shine Baba Ibrahim Dan Gulbi. Musu babu, to na baka dama cikin 'yan mintuna.
Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji abokin aiki na shi ma inda ya Nasarawa. Baba, mun daɗe muna so mu samu wannan dama mu same ka, wacce muka shirya takarar ta Kano za mu taka mu tafi har garin Gulbi mu je mu same ka. To kuma yanzu gashi Allah ya sa ya zo. Baba, muna so a taƙaice kaɗan ba mu takaitaccen tarihi da baba kafin mu shiga tattaunawa.
Takaitaccen tarihi na, ni dai kiɗa gado na yi. Gado ne, amma tsohi na ba wanda ya kiɗin dambe. Ni ne tsira. Sai yara na ga sunan su Auta, su Gobe. Su ne bayana. Su Isu Bawan Sarki duk ciki suke. Duk ciki suke. Cikin yara na suke. To sai ga mu kuma ga mu nan tare da son an shugaban mun ko ni ko ina baya baya.
Tunda kun bar kun tashi kun aza kun aje.
Eh, to ka gani.
Kun magada.
Eh, buga magada. Tun ba mu mutu ba.
Akalla yanzu za mu ce shekarun Baba Ibrahim Dan Gulbi nawa a duniya?
Ina da 70 shekara.
Baba, kalli can, suna kallon ka masu kallon mu. Na'am.
To ina
Shekara 75 a duniya.
Eh, a duniya.
Kana shekara nawa ka fara kiɗan dambe?
Ina da
Ko kuma kafin kiɗan dambe dai ma kiɗan me ka fara? Kiɗan noma ka fara ko kuma kiɗan me ka fara, ko kuma kiɗan kalangu ka fara na 'yan mata ko abin da ya kama da haka?
To kiɗan 'yan mata na fara. Na bi 'yan mata ina kiɗa, an bani 'yan dawaki, an bani 'yan shanu shanu haka. Sannan rediyo na bako sai a sawo shi kuma a bani.
Da ya Baba ya tsinci kansa a harkar kiɗan dambe?
Alhamdulillah. Alhamdulillah Ali. Alhamdulillah, kiɗan dambe. Mun gode. Na yi aure. Na yi gida. Na yi shanu akan kiɗan dambe.
Gaskiya ne. Baba ya ce bai gaji kiɗan dambe ba. Ko ya gada?
Wani Baba Dan Gulbi?
Eh.
A'a, Dan Gulbi ya gada kiɗan wajen uwar shi da kiɗa ake.
Eh.
Wajen uban shi kiɗa ake.
To.
Eh, makiɗa.
Kiɗan ma gado kai kenan.
Gado ne.
To.
Ba tsinta ni a hanya ba.
Haka ne.
Na gada ne.
Gaskiya ne. To Baba Ibrahim Dan Gulbi, na san wannan harka ta kiɗan dambe ka taso kana yin ta, kuma har yanzu ko yanzu aka ba Baba dama aka ce rera mana waƙa, na san sai an ji muryar nan kamar ta yara.
To kai dai ka yi kowa sani kai ba. Kai.
To Malam Usman, na san kana da tambaya da zaka yi Baba Ibrahim Dan Gulbi.
Kai, Malam Ali.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi ba kamar yadda kake koro maka jawabin tambaya a wannan lokaci, baba, mun san ƙauyen nan naku da ake faɗa Gulbi, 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 yan Gulbi. Baba, wai farkon wannan gari kusan in ce duk ku ne, duk wanda na ji an ce Gulbi sai in ga ya danganta da alaƙa da ku. Baba, duk yawancin garin ku ne ko kuma ko dai jefi jefi ne?
To waɗanda dai da kaka ji su a shafan ga su Autan ga su Gobe, duk yan gida guda muke. Da Alhaji Musa. Da Alhaji Musa. Su Isuhun gana ka. Ai Isuhu na ka ne ko?
Gaskiya ne. To yake dan sa su rasa ma ya abin yake. An ce Musan Dan Gulbi, Buban Dan Gulbi, sai a Ibrahim Dan Gulbi. Wai duk uwa ɗaya uba ɗaya ne ko kuma yaya wannan fasali na yake na gida?
Da Gobe Alhaji Musa Dan Gulbi dan Madina. Shi Isu na shi kakanni ne muke. Isu na Alhaji Musa. Shi Alhaji Musa wan mu ya haifai da ni da Buba da Auta ga. Ka gamsu? Yawwa.
Shi Alhaji Musa
Yawan shi. Eh, ni aka ina wan shi. Gida guda muke. Gana.
Ɗaki.
Eh, haka yake.
Baba, ka yi daɗe kana waƙar dambe, wanda da aka ji murya za a ce wane ne. Baba, a wanne gari ka fi zama wanda ka yi waƙar dambe wanda ba za ka manta da wannan zaman da ka yi a garin?
Ni a Hunkuyi na fara zama.
Hunkuyi ta jihar Kaduna.
Ta a Hunkuyi na fara zama. A Hunkuyi na fara zama kuma na ji daɗin zama garin. Ba ni iya mance Hunkuyi har gobe har jibi.
Kiɗan dambe ya kai ka Hunkuyi?
Eh, kiɗan dambe ya kai ni Hunkuyi.
Lokacin zamanin suwa kenan?
Su Lawalin nan ne ɗan da magana ji ne. To Lawalin nan ne ɗan da su Mai Wuƙa, su Abu Jirgi.
Sharafi da 'yan dambe da yawa wanda kuka buga suka buga wasa a gaban ka da yawa. Baba, wani jarumi ne wanda in ka tuna jarumtarsa ba za ka manta ba?
Yawa gare su. Suna da yawa. Kaga ina da shi Lawalin ɗan Dume. Ina da Mamman Burus. Ba su ƙirguwa da wasa.
Ba su iya ba, baba.
Ba su ƙirguwa. Yawa gare su.
To baba, kuma ah, Baba Gundumi. Da yawa abin da yake ba mutane mamaki, wasu suna cewa Umaru Gundumi da yawa kamar da sauran mawaƙa wanda suka ce ba su ga dambensa da yawa in ba ire-iren ku ba, baba. Baba, wace jarumta Umaru Gundumi ya buga a gaban ka wacce ba za ka ɗan ba mu ɗan tarihin ta take?
Ƙarfi gare kuma gwani na. Ƙarfi gare kuma gwani na. In yayi naɗin nan gudan ƙato ya kai. Da duk ya buge mutum da shi ko ya sheƙa ko aka gane ƙasa. Umaru Gundumi.
Saboda ƙarfi.
Ban sani ba, baba. To baba Sule Sakwaya, ka ga ɗan jarumtarsa a gaban ka?
Ga jarumtarsa da Sakwaya.
Baba Sule Sakwaya shi da Umaru Gundumi.
Ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Amma shi Sule Sakwaya yana iya dambe da waɗanda na iya dambe da Umaru. To amma ba ni zaton suna iya dambe da Umaru Gundumi da shi Sule. In ba ni zato. Eh, ko an yi dai ba gaba na ba.
Eh, da shi ya ce ya buge Gundumi wanda ya buge shi a wani gari a yankin Jos ne ko a ina ne da ya faɗa ya ce Gundumi bai taɓa ramawa ba.
Ba mamaki. Tunda ba gaba na ba.
Gaskiya ne.
Ina ganin wannan dambe da an kai da Tsoho ne da Abamu da Wakala. Ɗan Ƙwarzane, Ibrahim Ɗan Ƙwarzane Alhaji.
Dama ko kana da abin da za ka yi.
Akwai tambayoyin da mutane suke yawan yi mana a yanar gizo shine Baba Ibrahim Dan Gulbi a harkar dambe. An ji a waƙar waƙa da ta fi shahara a gidanku shine ta Mamman Burus ɗin nan. Wai ya aka waƙar Mamman Burus ta fi shahara a zuwa a gidan Ɗan Gulbi?
Wato Mamman mai shi mu ya a yan uwan shi. Bai iya zama ba inda muke ba. Mamman Burus har iyali ne ya ɗauko da har iyali ne ya ɗauko daga garinsu. Ya kawo nan gida na ya aje. Inda duk za mu dambe sai mu sa gaban mu tai da shi. Mun dawo mu dawo tare.
Akwai waƙar da gidan rediyon jihar Kaduna FRCN suke yawan sawa a gidan rediyo.
Na ji. To.
Waƙarka.
Eh.
Wai ya aka kai wannan waƙa ɗin?
Ba ni kana dan hitar da ni tunda ba guda ni ba wurin.
Wata waƙa ce da Gidan rediyon jihar Kaduna suna yawan sata.
Na ji.
Suna yawan sata a gidan rediyon jihar Kaduna.
Baban dan ma karanta wanda kake maza bugun maza Mamman
Eh. Wanda ita ce ta yi suna. Akwai waƙar Mamman Burus wanda ita ce ta yi suna wanda gidan rediyon jihar Kaduna suna yawan sata. Ya aka yi wannan waƙa, ya aka gidan rediyon jihar Kaduna suke sa wannan waƙa, ya aka yi ta shahara har ta zama gidan rediyon jihar Kaduna suna sata?
To ka san abin ra'ayi na yi. In ana ra'ayin abu.
Har ana gane wasu jama'a na ra'ayi. To sai ka ga ana ta amfani da shi. Ko ba haka ba? Sai ka ga ana ta amfani da shi. Inda akwai masu iya zuwa su yi rikodin ɗin don kawo insani.
Misali akwai kana ba da tarihin Gundumi, jarumtar Gundumi, Umaru Gundumi da Sale Sakwaya.
Umaru Gundumi.
Ya jarumtar Sale Sakwaya take, ya za ka bambanta jarumtar Sale Sakwaya da jarumtar Umaru Gundumi?
Eh to ai na gaya ma sun dai yi dambe, amma ban san damben su ba. Ban ga damben su ba gabana. Amma na ga ya yi dambe da Lawalin Mela Ikara. Ba so guda ba, ba biyu ba. Sannan har da su ɗan mayanta. Ka san ba tashen mu ba ne. To ni don Allah ya manta martabar. Duk inda sun kaji ina dambe da tsohin da yara duk zuwa aka yi. Tunda akwai lokacin da ni an ka kira na aza dambe ko yara na ba su nan. Shi Alhaji Musa nan da ka sani ya riga ni kiɗan dambe. Ya ɗauke su yana jibe da su. Sai an ka ce in ta yin kiɗan dambe. Na ce ai ni ba ni kiɗan dambe. Mai dambe ya ce ai to shi ba ruwa ne da ba ni kiɗan dambe. Ni dai ni ya sa kiɗan dambe. Sannan ko akwai Abamu, akwai ɗan Baladi, akwai kai makaɗa dai ga sunan su ɗan ana can duk suna da ransu da lafiya. Amma ya ce ni ya sa. To da Allah ya bani martaba, da Allah ya bani martaba na aza dambe. Waɗanga makaɗa duk sai da sun kaɗu Mahara a Talatan Mafara. Waɗanga makaɗa duk sai da an ka haɗu da tsohon Kano ma da wane ne makiɗan dambe dai ga sunan wasu har ba mu san sunansu ba.
Baba, harkar dambe in ka kwatanta dambe da ka kwatanta dambe yanzu, bara mu zo ga wani batu, shine batun shekarun da kai a harkar damben nan, baba. Damben an san harka ce ta dukan ƙarfi. Kuma in ka kwatanta damben da da na yanzu, za mu ce damben yanzu za mu ce kamar shaye-shaye.
Wasa wasa ne.
Wasan yara ne.
Eh, wasa ne.
Baba, a shekarun da kai kana kiɗan dambe, an taɓa gawa ta gaske a gabanka a harkar dambe, a ce an daki mutum ya faɗi ya mutu har lahira?
An taɓa gawa gaba na.
To, gawa nawa?
Ɗaya. Shi kawo a dake nan mutuwa.
To.
Wani yaro ana ce mai Shekarau Bahago, mutumin
wajen Gurusu.
Eh. To sai sun kai dambe da Hashimin Gusau. Sun aka kwashe lahiya lahiya. Sai ga sun taka dambe da Ado Bauchi. Kuma wallahi damben nan sai da an ka kwashe lahiya lahiya. Shekarau Bahago ta wurin ibar ruwa. Ko da ya haka hannu sai na ga hannu ne ya haka. To ina da wani maroƙi mai ƙarfi, na ce don Allah wani kai ka riƙa ma Shekarau Bahagon can hannun nan bai da lahiya. Ashe Shekarau nan inda yake ya mutu. Wallahi Ali.
A inda yake a tsaye?
Eh, ya mutu. Yana tsugunne haka.
Eh.
To ashe Shekarau nan inda yake Allah ya amshi kaya ne.
Bayan sun yi dambe sun tashi?
Bayan sun yi dambe kuma lahiya an kai ya ta yi shan ruwa haka. Irin shan ruwan ga da kaga suna yi. To sai Allah ya amshi Shekarau nan ba. Kaji kallon da ni.
To ya kuka ji a lokacin?
A ba mu ji daɗi ba, tunda shi namu ne kuma shi namu ne. Ado Bauchi namu ne, shi Shekarau ba namu ne. Kaga ba mu ji daɗi ba. Ai da nan damben tashi ne.
Musuwa, ban san ko kana da wani tambaya kafin ni ma in faɗo kan tambaya ta ba.
To, baba, tambayar da zan faɗa, baba, akwai wani ɗan dambe da aka yi shi ma wanda ake ta faɗar jarumtarsa, wanda kuma shi ma daga baya ya yi dai, na san yana ƙasa ƙasa kusan su Lawalin Bela da su da ana ce masa wai Kano. Kano, mai Kano ake ce masa ne ko Kano? Na dai manta sunan nasa, baba. Zan na riƙe da sunan amma na manta. Amma zan juya kafin in dawo in tuna sunansa, insha Allah rabbi zan ƙare ma zan tambaya a kansa saboda an faɗi jarumtarsa, baba, sosai.
Baba, akwai dambe da aka yi a garuruwa da yawa wanda yake yankin Zamfara, yankin Katsina da kuma yankin Sokoto. Baba zai iya gaya mana a cikin wa'innan garuruwan a wanne gari ne wanda aka fi yin dambe a zamanin ku?
A Sokoto ne. Sokoto an yi dambe da har doka an yi ta kiɗa. Nan tsakanin lokacin ana Zamfara, Sokoto. To duk makaɗan ga da ka ji na zana ma duk muna can.
Kuna yankin Sokoto?
Muna cikin garin Sokoto. Muna cikin garin Sokoto makiɗan nan duk wa arihin mu muka ta kiɗan dambe. Masu kiɗan damben nan duk ana can da ɗan ana can da wane ne da wane ne duk ana can su mai naka da su wane ne ga su nan ɗan ƙwarza ne.
Baba, duba da duk wani abu da yake faruwa, an ce duk yankin kusan mawaƙan nan na damba a Najeriya a Zamfara suke. To wai baba ya aka yi haka?
Musawu. Haka nan dai Allah ya so. Ko?
Eh.
Eh? Kaga dai ɗan ana ce ne yake. Eh?
Haka ne.
Isa ɗan makaho ne yake.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Makaɗa Bara'u Zamfara yake.
Haka ne.
Ɗan Bala. Ɗan Bala ne a Zamfara yake.
Haka ne.
Ibrahim ɗan Gulbi.
Zamfara yake. To baba, tambayar da nake so in yi. Baba, idan wani yana wani garin, ganin cewa mawaƙa sun taru a wannan garin, wasu tasowa suke su da garin su tare, ko kuma dama can tun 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 na nan suke ba?
A babban garin ne.
Eh, in babban gari ne kamar Talatan Mafaran, kamar Bakura, duk wasu na iya tasowa su taho. Ko nan Zaria mun yi zama da Isa ɗan makaho, na yi zama da Kalauri guda. Nan Zaria.
Na shi wa kane na Haɗeja ko?
Na kuma yi zama da Mai Turare. Duk mun yi zama da sunan nan Zaria.
Baba, Mai Turare kuna da alaƙa da shi?
Eh, muna da alaƙa da shi tunda abokina ne na dare da rana. Abokina ne.
Shi ma Zamfara yake da zama?
Sokoto yake.
To baba, akwai tambaya shine a harkar dambe yadda kuma ka shahara a waƙa, ya za ka kwatanta Sokoto da birnin Kebbi harkar dambe? Yankin Gurmaɗa kenan.
To, ban zo birnin Kebbi ba. Ko ba saboda Allah. Ni dai da tsaye abin da ya yau haka.
Baya.
Eh. To in ka tambaye ni kila ina baka bayan da na Onitsha. Har Onitsha. Amma ban zo birnin Kebbi ba.
Eh, baba, akwai marigayi Garba Taka Lafiya wanda Allah ya rasuwa.
Na ji.
Ya za ka kwatanta mana dambansa da damban Mamman marigayi Mamman Ɗan Sanyin nan?
To ka san Mamman Ɗan Sanyin na sadauki ne. Ɗan Sanyin na sadauki ne. Ba duk kowa ka dambe da Mamman ya ji daɗi ba. Ana wa kashin Mamman. Amma fa ba ta daɗi ba. Ana kashe Mamman Ali. Amma fa ba ta daɗi ba.
Sai an sha wahala.
Sai an sha wahala, ba sadauki ne.
To kuma gashi ana ganin sa a lokacin ɗan lange-lange.
Kuma ka buge shi ya yi ka samun kuɗi. Kai ka buge shi, kai ka buge. Shi ko ya buge ka wurin amsa kuɗi.
Ya buge samun kuɗi.
Sabu. Kaga dambe ya yi dambe ke.
Gaskiya ne. Baba, ko wani mutum ɗaya wanda da yawa mutane suna ganin jarumtarsa a fili wanda ake faɗa. Kuma da yawa wasu ba su zo sun tsinci dambansa ba. Dan na san baba mai bi kaga dambansa da yawa a gabanka, Baba Inusa Ɗan Cana.
Ɗan Cana na ga dambe ne. To ai da shi da Mamman ka san su in sun ka gama wuri ba yaki ko? Ka sani. Ko baka sani ba dai ka ji labari.
Gaskiya ne baba. Eh, na ji baba.
Da ba.
Eh, tun da lokacin baba ban taso na samu damban su ba gaskiya.
Yawwa.
Eh, gwanda gwanda ma Mamman din dai shi ma dai a lokacin da yake yi.
Ya ɗan daɗe.
Yawwa, eh, amma Inusa Ɗan Cana to sai dai daga ƙarshe ƙarshe bayan ma sun abin nan tukuna.
Ka ɗan ga abin da ya
Eh, abin da yake wannan gaskiya ne.
To da an ga ɗan Cana ga ɗan Cana can kamar shagona da ɗan Duna. Sai walwalar zare ɗaya a ɗarmanu. Musawu.
Kawai.
Eh.
Taɓi. Ba jira.
Ba jira.
Kuma yanzu a yi a gama, in wani ya faɗi oho.
Baba, akwai labarin wani damba guda ɗaya wanda aka ce an taɓa yin sa a kusan ce dai wannan ita ce tambaya ta ni ta ƙarshe, sai dai Aliyu kuma ba mu sani ba wanda shine zai karɓa ya ɗora. Baba, wannan damba aka ce ba a ƙasar Nijar aka yi damban ba, sani baba ko yana da labarin sa wanda aka yi tsakanin Umaru Gundumi da Inusa ɗan Cana, wanda aka sa musu doki a ƙasar Nijar, wanda Allah ya ba Inusa ɗan Cana nasara, wanda ya ci doki a gurin Umaru Gundumi. Baba, ko yana da labarin wannan?
To, ba ni da labarin damben nan, amma kuma shi irin wannan dambe ai ka san in dai an ce an sa kaya irin waɗannan.
Eh, zai wuya.
To, mai rabo ka ci.
Gaskiya ne.
Aljanna ce mai rabo ka samu. Ko?
Gaskiya ne baba.
Nan da labari ne ban zo ba.
Gaskiya ne. Dan mun yi magana da Sarki Usaini ya taɓa cewa a gabansa aka yi wannan dambe.
Eh, shi ana yi ne.
Gaskiya ne.
Shi ai ka san mutumin da magarya ne.
Magarya ne, haka yake.
Shi Sarki Usaini.
Sarki Usaini.
Dan magarya ne.
Gaskiya ne.
Har ƴan uwan Usaini na gani Hillani. Fulani da tallan nononsu. Wata ta ba shi ya ta ce mata sai ta dama mu hura mun sha.
Allah sarki.
Na zo magarya ita. Amma ban zo da magaran ba.
Ta. Aliyu karɓi.
To baba, ni akwai tambaya ta ni ma ta kusa da ta ƙarshe shine baba, menene yasa, tambaya ta farko shine ana cewa wasu suna cewa ku makaɗan dambe idan kuka ga jarumi ku kanku kuna neman wasu tambaya ku ba shi dan ya dinga kwale mutane. Gaskiya ne baba?
A'a ba nan duk taɗin mutane na. Dan dambe dai in kana iya sai ka nemo yabonka. Ni ko in nemo nau. Ko ba haka ba Ali?
Ba gaskiya ba ne kenan da ake cewa kuna neman an ce in kuna son mutum to ba ku son ya faɗi a gaban
A'a, ba mu neman Mu dai ba mu sai faɗi, amma dai ba ruwan mutum
To tambaya ta biyu baba shine me isa kowane ɓangare a dambe, a makaɗan dambe, kowane za ana alakanta su da wani ɓangare? Misali gidan su ɗan gulbi sai a ce ai jamawa ne. Misali wani gidan sai a ce a su kuma gurmaɗa ne, sun fiye gurmaɗa, sun fi an fi alakanta su da gurmaɗa. Wasu kuma sai ka an ce an alakanta su da kudawa. Misali yanzu a ce irin su kamar gidanku ana alakanta ko da jamawa. Kamar su wannan mawaƙin da yake kawo bature ɗin nan.
Ɗan Gwamba?
Eh? Babu Tsalha. Shi ma ana alakanta shi da arewa. Su ɗan Gwamba ana alakanta su da gurmaɗa.
Yawwa.
To ya abin yake, gaskiya ne wannan alakantawar ko kuma dai?
Gaskiya ne, ba gaskiya ne, ba kuskure ba ne.
To
ko ba haka ba? Don mu dai tsakaninmu da Allah, in ana dambe gaskiya ba mu san jami'a ya faɗi. Za mu ɓaci ya kai ko muna yi ma kiɗi kana gurin mata. Muna faɗe ma kiɗin. Ka dai gani ba so ɗaya ba. Ko muna iya ma kiɗin mu tafi a zagayo ka in ka buge Jamus.
Jamus.
To amma fa ɗan ƙuncin nan na nan. Ɗan ƙuncin
To baba, me yake kawo haka a wata bayan ku makaɗa kowa naku ne?
Ai kowa namu ne, ai sun sani su. Sun sani. Ai sun sani. Sun sani akwai nasun, akwai na waɗannan. Eh, su ko kudu. Musafa, ka san Algwaram?
Na san Algwaram baba.
Ka san Algwaram?
Eh, na san, na san.
To Algwaram bai wa kowa kiɗi sai ɗan kudu.
Sai ba kuɗi. To.
Ko idan banka in hancin takalmin kake. Algwaram bai ba kiɗi.
Sai ba kuɗi.
Sai dai ba kuɗi. Eh?
Shi ya fito ya riƙe kai shi.
Ka ji labari yau?
Ya ji baba.
Dan ya daɗe da rasuwa.
Eh, na sani yanzu. Eh.
To.
Gaskiya ne.
Amma misali baba, idan muka zo irin wannan batu za ga a yanzu kusan za ka ga ko da akwai wannan wariya za ga makaɗa suna ɓoyewa. Yanzu ba sa fitar da abin a zahiri.
Saboda 'yan kallo.
Saboda 'yan kallo. To da menene yasa kuke nunawa a zahiri?
A'a, ko can ba a nuna. Amma shi Algwaram na tabbata bai wa kowa kiɗi in ba bakude.
To kuma yana samun kuɗi a lokacin?
Kaga su ɗan moyi nan, Alhaji ɗan moyi. Makiɗan gurmaɗa ne.
Gaskiya ne.
Alhaji Dan Moyi. Makiɗan Gurmaɗa ne.
Haka ne.
Da shi Eh.
da ɗan Watti ko?
To kenan baba, wani abu tun daga gida tun daga gida ya samu asali kenan?
Lokacin yana da ɗan Ito ka san su wadda abin su ce. Ko?
Eh.
Mu ko nan cikin waɗanga jami'an ga cikin mun ka tashi. Don har kakanninmu waɗanda na yi damben can da. Mu kakanninmu ba wai mu ba. Nan cikin mun ka tashi. Su kuma can ciki sun ka tashi cikin gurmaɗansu.
Akwai wata tambaya guda ɗaya ba, Baba Ibrahim.
To.
Shine wannan tambaya ma tana kusa kusa ce. Sani Gidan Ɗan Kande.
Kura ba ki tsoron kan ne.
Eh. Wai ya alaƙa ku take da Sani Gidan Ɗan Kande?
Sani Gidan Ɗan Kande yana ƙauna ta, yana ƙauna ta. Ina ƙaunar Sani Gidan Ɗan Kande, yana ƙauna ta. In ka ga ko yaban wani abu ma ko ka yaban duk wasu guda gari ne a kiɗan shi. Na san akwai inda za ni samu. Ka ji alaƙar mu da Sani Gidan.
Amma madambaci ne?
Sani?
Eh.
A a a a. To Sani ne an ka aza koyi ɗan damben duk da wajen ga ni sunan ƙasan ga ta abin ga. Eh, nan wajen Lafiya Bare Bari duk 'yan damben da a wajen nan sun zo duk ya tsince su a Huntuwa.
Duka.
Su mai kasa su.
Su Azum Makasa, su mai maciji.
Sana Isa.
Su wanga mai suna ne, na mance sunan. Ka san an daɗe ba sadu ba.
Gaskiya.
Shi yana nan da rai ne guda. Ɗan lafiya. Ɗan lafiya. Duk ya tsincince su, ya tsincince su. Sai dai da ranar sai an kace shi ya ci koyi a Huntuwa.
Baba Ibrahim, kowanne makaɗi yana da bakandamiya a waƙa. Wacce ce bakandamiyar Baba Ibrahim Ɗan Gulbi?
To, bakandamiya Ibrahim Ɗan Gulbi. A'a, sai wadda mutane ka so.
Eh. Akwai wadda kai ma za ka ji za a ce wannan waƙa ka fi santa.
To, waƙar Kandami.
A ɗan rera mana ita wani baba.
Ba ka
Tunda dai mun san baba ko ba kiɗa za a yi.
Eh, ko ba kiɗa za a yi.
Eh. Yawa.
Yawa.
Ba ka labi.
Haka muka gani ai ba ka.
A gala la na igo.
Sarki
Yalla ma rabbana. Sama za su duwa mai bindiga zuwa daga Kai bawan marafa mai nan da nan dogo.
gandami.
Kai bawan marafa
mai nan da nan.
Kai bawan marafa mai nan da nan dogo.
Kai bawan marafa mai nan.
Yanzu bugu guda kai baya biyu na Alhaji Alin Gidara. Na bugu guda ya kai baya biyu na Alhaji Alin Gidara. Ya sare Usaini ɗan kwalle.
Wai ai yau sai ne bai tashi ba.
Ya sare Usaini ɗan kwalle.
Ai yau sai ne bai tashi ba.
Dogo ya kashe na mai lalle Musa.
Ya wadi kwanta bai tashi.
To baba, alhamdulillah baba, baba.
Ya dole ko ya ga.
Baba, kaga shi isa nake cewa Ko yanzu baba ya rera waƙa za a ji kamar muryar yaro.
Baba wato murya. Kamar murya yara, don baba inda ya kake to masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin mu da baba kamar yadda ya rera wannan waƙa, kuma da yawa mutane za su yi mamaki, suna ganin baba kamar ya tsufa, amma in yana murya kamar da abokin aiki na Ali Muhammad yake cewa muryar yara ce. To kun ji baba inda ya rera wannan waƙa. Ali Muhammad, a ƙarshe me zaka ce?
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Baba Ibrahim Ɗan Gulbi, jami'ar mawaƙan damben duniya, ba ma na Najeriya ba.
Ina da ɗan wani tarihin da zani ba.
To baba.
To baba.
Saboda mun yi damben, ai ba ku tambayan labarin Hunkuyi ba.
Hunkuyi.
Eh, gaskiya gaskiya ne baba.
Yawwa. Eh. Baba, ya Hunkuyi take, baba?
Hunkuyi. Ni dai ina Gusau ina dambe, sai ga Lawalin Ɗandume.
To.
Ya ce, "Wane ni kake nan?
To.
Ga gari can ana ta baɗarka, ana ta baɗarka, ana ta baɗarka, ana ta baɗarka. Ka je." Na ce to. Kuma damben Gusau ya sanyi. An kwashe wasu 'yan dambe an yi Konni da su. Sannan ana irin damben nan na Konni ma wanda aka buɗin daji. An kwashe wasu 'yan dambe da su Alhaji Musa Ganau da Tsogo. Ba da Tsogo ba. Sun yi Konni. Nan dambe an kashe mu shi ya yi sanyi.
Na'am.
Sai ga Lawalin Ɗandume. An ce mai to mu ɗau mota mu tai. To mun ka zo. An kai mun ka isko wasu can ana jin su. Ana jin su. Ana jin su, su Alake. Su Alake, Alake sunansu. Guda ko wane ne?
Har da Sani Kano.
Wa Allamu da Sani Basabci. Duk Lawalin Ɗandume ya kakkashe su.
To.
Mun ka canye gari. Sai ɗan Duna ya ce ai yana da wasu shakiyan yara a tai a ɗauko mai su.
Ah.
Ɗan Duna, ɗan Duna.
Eh.
Kaji.
Sale Baturen dambe.
Ba su Sale ba, waɗansu 'yan yara masu caga haka abin ga irin cagan nan. Ya ɗauko ɗiya ne, 'yan yara ne na. Su bakwai sai da Lawalin Ɗandume ya yi musu shi ne. Mun ka ce to a ɗauko su.
Sai dai musu layi.
Eh, sai Eh.
dai ya sallame su.
Daɗa gari sai zan nan. Kowa mun ka kira an sa ya kai. Kowa mun ka kira an sa ya kai. A lokacin nan ni ko bisa hanya wani ya gamu da ni ban ma san shi ba sai ya ce man ka tai wuri kaza ka anso riga.
To.
A Hunkuyi. To ka ji abin da Lawalin Ɗandume ya yi.
A Hunkuyi.
A Hunkuyi.
Da kawai
Zawo.
Gaskiya.
Gajere maganin doga. Ya yi faɗan ba da ɗan cana.
Eh, shi Lawal Ɗandume.
Eh. Saboda mugun ƙaryan hali. Ɗan kyamashi na faɗi kaɗan bai
Bebe, eh.
Ya kashe ɗan cana Kaduna. Ya kashe ɗan cana Kaduna.
To kaji.
Lawalin Ɗandume kan ai dama ana faɗa jarumtarsa ba.
Kaɗan na naman ƙwallo kwanci ka ba da
Eh.
Na Ɗandume kusa da ke nasara ga aiki. Karan gwadin ruwa sannu da baban Badar na Alhaji Garba.
Baba, ai baba na da kalangu baba jira cika. To alhamdulillah, baba dai kun ji inda yake ta tattaɓa mana wayannan mazan jiya. A wannan lokaci a ƙarshe muke cewa ku ci gaba da biyo mun Allah da kamar yadda kuke biyo mu a kodayaushe a wannan channel Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke kallo, da African da Dambe Unlimited da kuma wato Duniyar Dambe da kuma Dambe Unlimited. To ku ci gaba da biyo da Dambe Sport, da Damben Najeriya, Damben Idris Bambarya. To ku biyo mu insha Allah rabi za ku dinga ganin wannan hirarraki da makamantansa a koda yaushe. Mune kowa da kowa fatan alkhairi.
To masu kallo, muna wa masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya fatan alkhairi da kuma
Yauwa, Aliyu Muhammad, na manta a ƙarshe, kada ku manta wannan hira za mu ce wanda ya ɗauki misali muhimmin wannan nauyin wannan hira, wato Alhaji Yusuf wanda ake kira da Wawan Sarki, shine ya ɗauki nauyin wannan babban hira wacce za ta kewaye faɗin duniya ba nan ba da daɗewa ba, insha Allah.
Eh, masu kallo, kamar yadda Musbahu ya gaya muku, shi Alhaji Yusuf angon gobe kenan, shi ne ya ɗauki nauyin wannan tattauna tamu da Baba Ibrahim Dan Gulbi. Kuma na san masoya na duniya su ji daɗin wannan tattauna da muka yi da Baba Ibrahim, wanda nema dama ana nema a ji muryar Baba Ibrahim, da an ce Baba Ibrahim wasu ma suna cewa Baba Ibrahim Dan Gulbi ya rasu.
Eh, ƙwarai.
Yau ga Baba Ibrahim Dan Gulbi tare da mu. To masu kallo, ku bibiye mu a tashoshin mu na YouTube, masu tasha ta farko shine Musbahu Kano YouTube da Yar Autarta Matatar Gaskiya, sai Damben Mazaje TV. Za ku lalabi irin wannan tattaunawa a kowane lokaci da kuma shahararren damben da muka kawo muku a kowane lokaci, dare ko rana. Masu kallo, muna godiya. Assalamu alaikum.
Mun gode.